Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna cikin karatun littafin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Muna Kitabul Ataqati wal Wala. Ba za mu tashi babi na 10 a ciki, babu wasi masiril wala'i liman a'taqa. An ce mun yi muqaddima akan babin. Ban samu na karanta hadisin ba sai yanzu. Haddathani Malikun an Hisham ibn Urwa an abihi عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: جاءت بريرة فقالت: إني كاتبت أهلي على 9 أواق في كل عام أوقية فأعينيني. فقالت عائشة: إن أحب أهلك أن أعدها لهم عنك عددتها ويكون لي ولاؤك، فعلت. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم ذلك فأبوا عليها. فجاءت من عند أهلها ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت لعائشة: إني قد أردت عليهم ذلك فأبوا علي إلا أن يكون الولاء لهم. فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألها فأخبرته عائشة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذيها واشترطي لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله؟ ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط. قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. Wannan hadisin Barira sanannen hadisi ne. A ga nan ya zo da isnadin shi daga Imam Malik, daga Hisham ibn Urwa, daga baban shi Urwa ibn Zubair, daga guggonsa kuma Ummul Mu'minin Nana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. A iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana cewa ja'at Bariratu, wato Barira sananniya ce a cikin gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maulat ce ta Nana Aisha. Kuma ko kafin wannan lokacin ma, domin wannan hadithar malamai suna cewa wannan abin ya faru a shekara na 8 ne bayan hijira. To kuma ko kafin nan tana gidan, akwai hadisai da sun faru tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko hadithan ifk ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ta yi shaida akan Nana Aisha. Sannan duka mu mun san hadisin huwa laha sadaqa wa lana hadiya, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya tambaya, aka ce ba komai sai wani nama da aka baiwa Barira. Ya ce to shikenan, ita an bata sadaka, mu kuma za mu ci a matsayin hadiya daga wajenta sallallahu alaihi wasallam. So Barira dai an santa. To lokacin tana matsayin baiwa ga wasu daga cikin mutanen Ansar, an ce ko Bani Hilal haka.
To ta ce ta zo ta sami Nana Aisha, ta ce katabtu ahli ala tis'i awaqin, tis'i awaqin. Ta ce na yi mukataba, wata na yi yarjejeniya zan je in nemo kuɗi in fanshi kaina da masu mallakanta. Ita za ta kawo masu uƙiya tara. Uƙiya tara kimanin dirhami 360 kenan. A fi kulli amin uqiya, kowace shekara zan kawo masu uqiya ɗaya har shekarun da aka ware aka yarjejeniya su ƙare, wato in kawo masu da gaba ɗayan wannan uqiya tara ɗin. Fa'a'inini, ki taimaka min cikin yin haka ɗin, wato ‘yan tankan nawa. Ya zo da lafuza da dama, wani riwaya ya zo fa'atiqini da lafuza daban-daban ne. Wa qalat Aisha, sai na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, uwar mu'minai. Wato muna buƙatar murassaha saƙafan sanin matsayin iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a cikin zuciya. Na ga wani bidiyo kwanan nan da ya hana ni bacci. Mutane sun ɗauki maganganu masu nauyi faɗinsu a cikin janabin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman addini. Suna biki musamman na maganganu masu ƙazanta matuƙa da gaske da harshe bai kamata ya furta su ba a janabin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Wato lalacewan ɗan adam ya kai ba abin da yake neman yardan Allah, yake ganin yardan Allah yake nema sai cin mutuncin iyalin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya kaiwa makura ne a lalacewa. Ko malaminka ne, in kana da mutunci, in kai mutum mai mutunci ne, to ba za ka shiga cikin lamarin gidansa ba. Ba ruwanka da lamarin cikin gidansa da iyalinsa. Duk abin da ake yi, in ma da dacewa ne, in har dalili ta sa za ka ji wani abu a cikin gidan sai ka zama kurma, baka ji ba. To amma a ce har abu ya kai haka, kuma ko da abu ne da ya shafi mu'amala ta cikin gida tsakanin iyali, wani sashi da wani sashi, kai a matsayinka na almajiri mai na Allah da annabi, to ya kamata a ce ba abin da ya haɗa ka da jin abin da yake faruwa a gidan, to balle gidan sayyidul awwalina wal akhirin. Sai kuma mu mai da wannan wajen shine wajen wasa da izgilanci da cin mutunci da makamantan waɗannan abubuwa ƙazamai ƙwarai da gaske da ba za su faɗu ba. Wannan daga cikin rashin rabo ne. Su manya za su iya samun wato saɓani tsakaninsu, abubuwa za su iya faruwa tsakaninsu, su manya tsakaninsu da juna, ‘ya'yan wannan ɗakin da ‘ya'yan wannan ɗakin. Na fi so mu riƙa misaltawa da gidajen malamai, don ni gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huruminsa ya wuce abin da za mu zo har muna ma misali da shi a ganina. To idan kana da malami a ce ‘ya'yan ɗaki kaza da ‘ya'yan ɗaki kaza suna saɓani, ka shiga tare da ‘ya'yan wani ɗaki, alaman kai ba masoyin malamin na gaskiya ba ne. Ko? Alaman kai ba masoyinsa ba ne. In kai masoyinsa ne, ba ka da ɓangare, kana tare da kowa, kuma za ka toshe kunninka a duk wani abu da ya shafi saɓani tsakaninsu, ka yi musu fatan daidaituwa, kai kuma baka san me ake yi. Amma duk mutumin da ya ga yana shiga cikin lamarin gidan malamansa ko shugabanninsa, to yana gab da halaka. Ballantana gidan sayyidul awwalina wal akhirin. Kuskure daban, dalilin cewa kai cewa mutum dan wuta ne ko yana wuta wal iyazu billah da makamantan wannan, wannan duk abubuwa ne daban-daban. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, tunda ba ma'asumiya bace, za ta yi ijtihadi ta kuskure. Duk malamai sun san cewa a ijtihadin ta Na wajen waqi'atul jamal ta yi kuskure. Duk malamai, sai dai wanda za su yi ƙoƙari su yi tabririn wannan, musamman saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kissan kilabul hau'ab ko sananne ne, amma kuskure daban, wanda yake kuma kuskure idan ya zo da ijtihadi mun san meye matsayin shi a cikin musulunci. Idan mutum ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada a musulunci ko? To akwai mutanen da sabiƙansu ta wuce ka riƙa gina rayuwan fahimtanka da su akan mummunan zato, kuma su matsayinsu tsakaninsu da junansu ya kai matsayin da kai a wajenka a wato abin da kake ganin girman a iya tattauna shi, su a wajensu sun kai su sahabbai da junansu akran ne ko akran ne. Saboda haka ba mamaki ko a ce cikinsu da akran, balle kuma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwayen mu'mine ne, in ji Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Saboda haka iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da hurumci da ya kamata ya wajaba a mai da'awan musulunci ya kiyaye. Sai na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, idan mutanenki wato wanda suke mallakanki sun so, zan ƙirga masu kuɗin in ba su. Wato ka san shi kuɗi ana ba da shi ta hanya biyu a wancan lokacin. Ana yin shi ta hanyar wazin, ana yin shi ta hanyar ad. Ko? Wato akan auna, shi ukiya ai awo ne. Ko? Akan auna ta hanyar awo. Har yanzu masu sai da abu da yawa kamar shanu a irin ƙasashen can gabas ɗin nan, irin su Borno da sauransu, za ga har yanzu suna sai da dabbobi a wannan hanyar biyun gaba ɗaya, ko siyar ɗaiɗaiku ru'us, ko kuma siyar tari kawai garke garke, kaman awo kenan. Masu sai da kaji suna sayarwa da kilo ko da ɗaiɗai. To haka shi ma dirhami da dinari ana mu'amala da shi ko ta hanyar wazin, shine kaman ukiya ukiya ɗin, ko ta hanyar a ƙirgawa. To shi ce idan kika so sai in ƙirga in baki. Wasu kuma suka ce a adattuha, domin ya zo da wani lafazi asubbuha. To saboda haka ya tana nufin kawai zan baki dai kuɗin, wato gaba ɗaya bayarwa ɗaya, ba ma sai an shekara 9 ba, zan baki gaba ɗaya abin da za a ‘yantar da ke. Waya kunu li waya kuna li wala uke. Amma a nan akwai ishkali. Duk da lafazi ya ce a udda halaki, an a udda halaki, amma abin da maganar take nufi a hakikantan aka bi hadisin aka yi sabrin sa, yana nufin in sun so in saye ki ba in baki kuɗin ba. Dan in baki kuɗin zan yi, to za ki je ki yanci kanki ne, ko ba haka ba? In ko kika yanci kanki, ba yanda za a yi wala'in ki ya koma gare ni, domin ba a kyautar da wala'i. Ba zai yi mutum ya yanci kansa ya zama ɗa sai kuma zai ce to na baka wala ɗina ba, ba zai yiwu ba ko? Ba kamar yadda za mu gani, ba a siyar da wala, ba a kyautarwa, za mu gani a hadisi a gaba. Saboda haka an a udda halaki ko a subba halaki a nan wajen ba yana nufin in baki kuɗin ki je ki ba su kamar yadda zahirin nassin ya nuni ba ne, a'a, sai dai domin ma'anan liyastaqimal ma'ana. Ina fatan mun fahimta, dan ma'anan ya miƙe ya dace da hukunce-hukunce, to sai dai a ce abin da yake nufi ni in saya, sun sayar da ke ga kanki, sun maki mukataba akan ukiya 9, to in sun amince ni zan saye ki a wannan ukiya 9 ɗin, sai kuma in fansar da ke. So akwai abin da aka yanke a cikin siyaƙin hadisin, shine kaɗai ma'anan da zai iya sawa ma'anan ya miƙe da abin da ake nufi. Wa yakuna li wala'uki, ni sai ya zama wala'inki yana gare ni, zaki zama maulat ɗita, zan zama maulat ɗinki. A fa'altu, zan aikata haka.
Zahabat Bariratu ila ahliha fa qalat lahum zalika fa abu alaiha. Sai ta je wurin mutanenta ta gaya musu ga abin da Nana Aisha ta ce. Sai suka ki, ta ce su ba su yadda ba. Ba za su suna son su riƙe wannan title ɗin na su ne ita maularsu ce. Faja'at min indi ahliha, sai ta zo daga wajen mutanen nata, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Fa qalat li Aisha inni qad aradtu alaihim dhalika fa abu. Tace na bijirar masu da wannan, na kaddamar masu da wannan abin da kika faɗa din, amma sun ki. Fa abu alayya illa an yakuna alwala'u lahum, sai dai su su zama su suke da wala din nawa. Wato mun dai bayanin me ake nufi da wala ko? Wato a ce a ci gaba da cewa Barira maulan bani fulan ne, maulatu bani fulan ce ko? Kuma sannan kaga akwai alaƙoƙa ma har da gado a ciki. Ba amma dai ka san ba wai dan gadon ne na Aisha za ta ce Barira ba ta da abin da na Aisha za ta gada a wajenta, so ba dan gadon, dan dai kawai su karamcinsu da san ƙara dangi da san ɗaukan mutane ya kai suna matuƙan muhimmanta a ce wane maulansu ne. Ina fatan an fahimta. Wato ya shiga cikin danginsu, sun shigar da shi cikin danginsu. Fa abau alayya illa an yakuna alwala'u lahum, sai suka ki, sai dai su su riƙe wala din, su su zama su ne auliya dina. Shi ma nan akwai iskal, to amma dai a da yake mukataba ne, kuma abin da yake nuna shine Barira bata biya komai cikin kuɗin ba, dan da ta bara ba da kuɗin to da wannan hukuncin shi ma ba zai yiwu. To yana nuna bata biya komai ba ne, sai da tuna Aisha ta nemi a canza nau'in cinikin ta koma ita ce ta sayi Barira ta yantar da ita. Wa sami'a dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fa sa'ala hay tambaye ta me yake faruwa. Fa akhbaratu Aisha, sai na Aisha Allah ya kara mata yadda ta faɗa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khudhiha washtariti lahum alwala'a fa innamal wala'u liman a'taqa. Yace ki karɓe ta, ki masu sharaɗin wala ɗin, ai wala'i na wanda ya ‘yantar ne, tunda ba su suka ‘yantar ba, ke kika ‘yantar yanzu, so ki sharaɗin ba komai, kuma dole su yadda da haka ɗin. A fa falat Aisha, sai na Aisha ta aikata. Shi ma a nan wajen da iskali, da iskali a nan wajen malamai sun ta maganganu akan mene washtariti lahumul wala'a yake nufi. Saboda a ka'ida kamar yadda za mu gani, a ma balu rijalin yashtartu shurutan laysa fi kitabillahi. Ai misali in dai ka sayi bawa, ta baka bukatan ka shartanta wani abu, ai dama naka ne. Kamar yanzu misali ne in ce in je sayan ruwan nan, sai in saya, sai in ce amma da sharaɗin zan riƙe roban a gidana, wannan ruwan misali, ko da sharaɗin zan sha rabi da safe, zan sha rabi da daddare, ai nawa ne ko? Saboda haka ba bukatan wannan sharaɗi. Saboda haka malamai da yawa suka tafi akan cewa akwai lafazi na Sahihul Bukhari, ina zato a cewa shine ya fi dacewa da asali, a ishtariha wa turkihim yashtarituna ma yasha'u. Ki saya ki bar su su duk sharaɗin da suke so, saboda shi zai dace da abin da zai biyo baya. Ki saye ta din, ki bar su duk sharaɗin da za su yi su yi sharaɗi. Alabashi in kin saya duk sharaɗin ɓatacce ne. Ina fatan mun fahimta. Ki saye ta, ki bar su su yi sharaɗin su, idan sun yi sharaɗin, sharaɗin a lalace zai zo, dan bai da amfani. Domin shi sharaɗi, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu afu bil uqud. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin sharaɗi. Almuslimuna inda shurutihim ko ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan. Ko musulmai suna kan sharaɗinsu, sai dai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal. Malamai sun yi ta maganganu sosai akan wasu sharuɗa ne za a karɓe su cikin mu'amala, wasu sharuɗa ne ba za a karɓe su ba. Duk wani sharaɗi wanda zai zama da wata fa'ida ta ɗaya daga cikin masu act ɗin, watan za a yi act ne amma wani zai sharɗanta wani amfani Wanda zai koma gare shi saɓanin ainihin sulbin act ɗin, to bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Haka duk wani sharaɗi wanda ya warware wani asali da a kan shi shari'a ta ginu, kamar zai shigar da wani garari mai girma, ko zai shigar da riba, ko zai shigar da wani abu dai da addini bai yarda da shi ba, to shari'a ba ta yarda da shi ba, a haramun ne. Amma sharaɗin da yake saɓanin haka babu komai. Malamai sun yi maganganu da yawa, mazahib sun bambanta da yawa ƙwarai akan matsalan sharaɗi a cikin uqud. To amma dai ga yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhiha wa sharti. Al-Imam an-Nawawi ya tafi akan wani kauli daban akan nan wajen, cewa khudhiha wa sharti yana nufin wato matsala ce da aka keɓance Nana Aisha kaɗai da wannan matsala. Wato matsala ce da baya cikin mu'amala na wannan akdin. Nana Aisha wannan hukuncin ne kaɗai ya zo a nan wajen da irin wannan, wata matsala ce khasa da kuma ba za a iya a kiyasi a kanta ko gina hukunci a kanta ba. So ala kulli halin dai a mai sayayya ba zai sharaɗi ba, domin balle sharaɗin wala, saboda wanda ya yanta bawa ba zai sharaɗin wala ba, dama wala nashi ne. Kuma sannan ba za ka je ka sai bawa a yi maka sharaɗin ‘yantarwa ba. Ko? Mun karanta wannan ba. Za ka je sayan bawa wajen mutum ya ce da sharaɗin sai ka ‘yantar da shi ba. Ko? Fa innal wala'a liman ata fa innamal wala'u liman ataka. Ai dama shi wala har abada ga wanda ya ‘yantar ne, tunda ba su suka ‘yantar ba, sun yadda sun ba ta dama ta sayi kanta. Ke yanzu kina da kuɗin da zaki saye ta, kuma sannan ke zaki saye ta akan zaki ‘yantar da ita ne, amma kaga ba sharaɗi ne ta yi masu su waɗancan mutanen ba. Zaki saye ta akan zaki ‘yantar ne, to ki saye ta ɗin ki ‘yantar da ita, kuma wala'i naki ne ba nasu ba, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tashi cikin mutane, ya gode wa Allah, ya kyautata yabo ga Allah subhanahu wataala, sannan ya ce amma ba'd. Wato dai yayi khutba kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin amma ba'du a cikin khutba kamar yadda muka sani. Fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Me ya sami mutane ne, wasu mutane sai su riƙa sharɗanta sharuɗan da babu a cikin littafin Allah. Ma kana min shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk wani sharaɗi da aka yi shi wanda ba shi a cikin littafin Allah to ɓatacce ne. Wa in kana mi'ata shartin, ko da sharaɗi 100 ne za a yi wajen act, matukan wannan sharaɗin ya saba da asalin ka'idan wannan aktin, ya saba da abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To kaga anan laysa fi kitabillahi, wato ana nufin ya saba da asalin act ne, ba yana nufin sharuɗan da shari'a da Alƙur'ani ya faɗa ba. Ko yana nufin sharuɗan da suka dace da maƙsadin Alƙur'ani. Wannan kalmar maƙsadin muhimmi ne ƙwarai da gaske, muhimmi ne, amma babu lokacin da zan ta magana a kansa. Wato shi addinin musulunci gaba ɗaya dan ka gane shi kana buƙatan fahimtar maƙasid ɗinsa. Idan ka fahimci maƙasid ɗinsa, to ba sai nassi ya zo ya ce a yi abu ba, za a yi abin, domin abin ya dace da maƙsadin addinin musulunci. Ina fatan mun fahimta. Ba sai nassi ya zo ya ce ka ji ƙai, kai rahama a wata matsala khassa, ko nassi ya zo ya ce ka kyautata, ko nassi ya zo ya ce kai adalci, ko nassi duk in kai kawai sunan abin da kai musulunci, ko da ka kira shi da wani suna daban. Ina fatan mun fahimta. To shine maqasid, amma ba wai dole sai nassi ya ambaci abin ba. Fa huwa batilun wa in kana mi'ata shart. Qada'ullahi ahaqqu, abin da Allah ya hukunta shine yafi cancanta abi, kuma sharaɗin Allah subhanahu wataala shi yafi kulluwa, yafi ƙarfi. Sannan kuma alwala'u liman a'taqa, wala ga wanda ya ‘yantar ne. Haddathani Malikun an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar anna Aisha ta ummul mu'minin aradat an tashtariya jariyatan tu'tiquha, faqala ahluha nabi'ukiha ala anna wala'aha lana, فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا يمنع عنك ذلك فإنما الولاء لمن أعتق. Kaga wannan hadisin ya ƙara fito da wani janibi na fiqhun hadisin da ya gabata. Ga yanan da isnadin Imam Malik daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda.
Yace Nana Aisha uwar mu'minai ta so ta sai wata baiwa ta ‘yantar da ita. To kaga a nan da ta ce in aratti in ahabba ahluki an a'uddaha lahum anki adattuha, kaga yana nufin ba za ta ba Barira wannan kuɗin kaman kyauta ba ne, Barira ta je ta fanshi kanta. A'a, ita ce take nufin za ta sayi Barira din, in ta saye ta sannan sai ta ‘yantar da ita, kamar yadda yake a nan. Faqala ahluha, sai iyayen da su masu ita suka ce nabi'uki ha ala anna wala ahalana, za mu sayar maki amma akan sharaɗi mun sayar maki amma za mu riƙe wala ɗinta, da za a ci gaba cewa Barira maulatuna. Zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta faɗa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To amma ka san matsalan wannan, shin sharaɗi idan ya ɓaci yana ɓata asalin aqd ko baya ɓatawa? Shi ma wani matsala ne. Akwai shuruɗin da ɓacin su yana ɓata aqd, akwai shuruɗin da za su ɓaci asalin aqd yana nan, kaman wannan. Kaga sharaɗin ya lalace amma asalin aqd ɗin, asalin cinikin yana nan bai lalace ba, tana nan ta sayi baiwan, amma sharaɗin shine ya faɗi. Akwai inda da sharaɗin da aqd ɗin gaba ɗaya za su lalace, ko da yake shi ma matsalan saɓani ne, Ahnaf su ne suka fi tafiya akan haka. La yamna annaki dhalika fa innamal wala'u liman a'taka. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id an Amrata binti Abdurrahman anna Barirata ja'at tasta'inu Aisha umm al-mu'minin فقالت عائشة إن أحب أهلك أن أصب لهم ثمنك صبة واحدة وأعتقك فعلت. فذكرت ذلك بريرة لأهلها فقالوا لا وآتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. Kaga dai wannan dai duk lafazin guda ɗaya ne, duk hadisi ɗaya ne, sai dai ya zo da lafuza daban-daban kuma kowanne yana ƙarin haske akan abin da na gaba ya gabata. Wannan ga nan daga Yahya ibn Sa'id daga Amratu bintu Abdurrahman. Amratu sananniyar mai riwaya ce daga Nana Aisha. Ta ce Barira ta zo wajen manzan Sa'id Nana Aisha tana neman taimakonta. Sai Nana Aisha ta ce idan ƴan uwanki sun, idan masu ke ɗin mutanenki sun so, zan ba su kuɗin naki gaba ɗaya sabbatan wahida, wato zan zuba masu kuɗin gaba ɗaya lokaci ɗaya in ba su, ba sai an yi wannan ɗauki shekara 9 kin biya an biya a hankali ɗin ba. Wa utikaki, ni kuma zan yanta ki. Amma wa utikaki a nan labari ne ba sharaɗi ba ne. Ina fatan mun fahimta. Labari ta baiwa Barira, ba sharaɗi ne ta shigar da shi cikin a cinikin ba. Fa zakara zalika Bariratu li ahliha fa qalu la in illa an yakuna lana wala'uki. Suka ce a ba mu yadda ba, sai dai in koda ta siye ki ta yanta ki, mu za mu ci gaba da zama wala'in ki yana wajen mu. Qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id ya ce fa za'amat Amratu anna Aisha tazakarat zalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amratu tace Nana Aisha ta ambaci haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata maimakon can cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, a Barira ta zo tana faɗi, ya ji abin da ta faɗa ya ƙara tambaya akai, aka faɗi ya fita ya yi khutba. Wannan khutban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dama abu ne dai da ya saba ko, amma galiban baya wajjaha maganar zuwa ga mu'ayyan. Zai yi khutba amma zai ɓoye sunan wanda ya yi laifin, me yasa wane mutane kaza suke kaza, domin faɗaɗa amfani. Faɗaɗa amfani. Akwai abin da a yi ma wanda ya yi kawai nasiha shi kaɗai, na'am, amma kuma a tashi cikin mutane a faɗi saƙon ta yanda zai game mutane ba tare da an tozarta, ba tare da suturta shi wanda ainihin ya abin ba a tozarta shi ba, to shi kuma yana da amfani wajen faɗa amfani. Ko da yake shi wanda ya abin zai ji ya san cewa da shi ake yi, zai ji ya san da shi ake. To kuma dama akwai wani abu tare da maganan a waliyai. To kuma kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan shugaban waliyai, shugaban manzanni ne sallallahu alaihi wa sallam. A shine in suka yi magana dama, ko da ba wai da niyya suka tashi su khutba ba, Allah subhanahu ta'ala yana sa wa maganansu wani irin sada a cikin zukata. Sai ku zo ku ɗari gaban bawan Allah, sai ya riƙa magana, kowa sai ya ji kaman da shi ake yi akan wani abu da ya shafe shi. Yawanci mutane sai su ɗauka kashafi ne, an buɗe wa waliyin sirrinsu ne, ya ga wani abu da suka ɓoye ne ko suka yi niyyan su tambaye shi, da ya zo sai yana magana a kai ko makamancin wannan. Ba dole haka ba, kawai Allah ne yake shiryar da halshe. Ba dole wai sai an buɗe mashi ya gani, Allah mai iko ne ya buɗe din, amma ba dole haka ba ne. Kuma yanda kake jin kamar da kai ake yi, haka mutane da yawa ban da kai suke ji, domin su suna magana ne da zukatan bayi. Inda suna magana ne, magana ce daga zuciya, to tana magana ne da zuciya. To ba mamaki idan zuciya ta fahimci yaren zuciya, wato idan zuciya ta fahimci halin da zuciya ta cike ciki, ta yi mukhataba da ita. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتريها وعاتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. وحدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن بيع الولاء وعن هبته. وانا حديث ga daga Imam Malik, daga Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana sayar da wala'i da kuma kyautar da wala'i. Ya hana sayar da wala'i, ya hana kyautar da wala'i. Wannan hadisin yana cikin hadisan da ba a ruwaice su daga wajen kowa ba sai daga Abdullahi ibn Dinar. Duk wanda ya ruwaita to daga Abdullahi ibn Dinar ya ruwaici wannan hadisin. Ba za ka iya kana da maulankawa ne sai ka ce na baka kyautan wala'in wane maulana ba, ko nawa za ka biya in baka in sayar maka da wala'insa. An dai san maula ‘yantaccen bawa ne, an riga an ‘yantar da shi, ya riga ya zama ɗa. To sai ka ce a to ni na ba da kyautan wala'in naka da kake maula gare ni, na ba da kyautan ga Abdullahi ko ga Abdurrahman, bai halatta ba. Ko a'a, nawa Abdullahi ko Abdurrahman zai baka ya sayi wannan wala'in naka na wane, to shi ma bai halatta ba. Ba a kyauta, ba a sai da shi. Wato wani haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala da ya sa a tsakanin mutanen guda biyu, saboda haka ba mallaka ba ne. Qala malikun fil abdi yabta'u nafsahu min sayyidihi ala annahu yuwali man sha'a inna dhalika la yajuz wa innamal wala'u liman ataqa walau anna rajulan adhina li maulahu an yuwali man sha'a ma jaza zalika li'anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala al wala'u liman ataqa wa naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala'i wa an hibatihi fa idza jaza li sayyidihi an yashtari dhalika lahu wa an ya'dhana lahu an yuwali man sha'a fa tilka al hiba. Imam Malik ya ce a cikin bawa wanda zai sayi kansa daga mai gidansa, da sharaɗin cewa amma wala'in shi zai zama ya bashi dama ya wala'in shi ya zama ga wanda ya so. Ya ce wannan bai halatta ba, la ya juz. Wa innamal wala'u liman a'taka, wala'i kullun ga wanda ya yantar din. Saboda haka wannan mai gidan nasa shine maulansa. Walau anna rajulan azina li maulahu an yuwaliya man sha'a ma jaza zalika. Da mutum zai wa maulansa, watan wanda ya yanta, izini ya ce ga yanan na yantar da kai kuma wala'in ka ma bana so, duk wanda kake so ka je ka zaɓa ka zama maulansa. Ya ce wannan ma bai halatta ba. Da anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala alwala'u liman ataqa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya takaita wala'i ga wanda ya yantar, saboda haka ba zai tashi ga wanda ya yantar ɗin nan ba. Wana ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala'i wa an hibatihi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da wala da kuma kyautar da shi. Fa idza jaza li sayyidi an yashrata dhalika lahu wa an ya'zana lahu an yuwaliya man sha'a fa tilka hiba. Yace da zai halatta Mai gidansa ya masa izini ya yi muwalati ga wanda ya so, ko kuma a yi masa sharaɗi akan haka, to da ya zama kyauta kenan. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kyautan wala'i ko sayar da shi. Wato da yake ma dai yanzu babu bayi ko babu bauta galiban, don haka wannan matsala ce da babban abin da za mu ɗauka ko daga cikin manyan karatun da za mu ɗauka dai a ciki shine faɗin sa'an karamcin musulunci da yanda addinin musulunci ya buɗe ƙofan faɗaɗa dangantaka da zumunci tsakanin mutane ta hanyar har bawa ma za a ‘yantar da shi a mai da shi ɗaya daga cikin jama'a ya zama maulansu, kamar ɗaya daga cikinsu kenan ko kamar Sayyiduna Zaid ibn Haritha, kaga maulan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Mun san kuma ya sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukar lamarinsa. To kuma dai duka wannan daga cikin rahama da jinƙan addinin musulunci, har saboda ƙarfin wannan dangantakan addini ya ba da ƙofan har gado tsakanin wannan maula ɗin da wanda yake maula gare shi ya shiga tsakaninsu. Za mu haƙura haka nan, a mu tashi insha Allahu babi na 11 a sati mai zuwa idan Allah ya raya mu ya sa kuma ya ba mu iko. Za mu bar abin da ya rage na lokaci, ni ma zan tashi kafin lokaci, amma za mu bar ko da minti 15 domin tambayoyi. Na'am, akramakallah. Wa alaikum salam.